Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na A Tsakanin Soyayya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 25 wajen da ta ja Hajar suka yi fata ɗanta suka buɗe ƙofa suka shige. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajiyar zuciya Daddy ya saki. Idan ya ce bai gaji da matayen nan nashi bai ƙarya. Baya son saki, ya tsani saki. Sai yasa ba zai musu ba, kullum bin sai yake da addu'a Allah ya shiryar mai da iyali kawai, amma ya san sun lalata mai yara. Dago kai yayi ya kalli Anisa, murmushi mata ya ce, "Kamar Rauda, Anisa, ku tafi flat ɗinku." Ya kalli Rauda da ta yi zuru-zuru saboda kalaman mamanta, an ce uwa uwa ce, ko ma yaya take, ya mata murmushi ya ce, "Kar ki damu, okay? Ba Anisa, ki kwana a flat ɗinsu. Zan zo yanzu. Yanzun nan zan zo, duk mai dina tare." Gyaɗa mai kai ta yi suka wuce suka tafi. Aliyu ya bi su da kallo cikin fushi. Daddy ya kalle shi ya ce, "Ka biyo ni." Ya hanyar sashen Aliyu. Buɗe ƙofar flat ɗin shi Daddy yayi ya shiga. Aliyu ya biyo shi a baya, hannun shi ma duk zafi yake mai. Ya dai daure, bai so ya nuna ma Daddy. Mai da ƙofar ɗakin Aliyu yayi ya rufe ya shigo ciki. Cikin fushi Daddy ya jiyo ya kalle yana karasowa cike da faɗa ya ce, "Sabida babu kyau yi ma babba faɗa a gaban ƙanin shi ne, shi yasa ban ce maka komai ba. Me yasa ka bugi Hajara? Kana so ka ji mata ciwo ne? Me zai faru idan ka yi mata illa? Aliyu, ka dinga controlling wannan zuciyan fa. Wannan zuciyar naka babu inda zai kai ka." Kamar zai yi kuka cikin ƙunar rai Aliyu ya ce, "Dad, ka bar ni please." Baki Daddy ya saki yana kallon shi cike da jin haushi. Ba kuma jin haushin shi yake ba, but ya bata mai rai. Cike da fashi Daddy ya ce, "Ni kake ce mana barka, Aliyu? Zan sassaɓa maka fa, babu kyau dukan mata. Duk abin da su maman yaran suke min, ka taɓa ganin hannuna a jikinsu? San ba a dukan mace." Cikin fushi sosai Aliyu ya ce, "Daddy, ka bar ni please. Allah kada min, zan bar gidan nan yanzun nan. Kun ishe ni, na gaji, na gaji Dad. Kowa ya tsane ni, kowa ya tsane ni. Hajara ba ta bani girmana, ba ta bani girmana. Ka taɓa kiran suka yi musu faɗa akan hakan? Kullum ni ba wansu ba ne ba, ba su ɗauke ni a matsayin yayinsu ba. Ƙannan nawa ma ba su sona, kowa nawa baya sona. Kwamar yarinya ƙarama 'yar auta Small Amal idan ta ganni sai ta yi ta ɗaɗɗaura fuska, ba ta sona. Saboda na hukunta Hajar abin da ban taɓa yi ba shine zaka zo kana tambaya na? Ka taɓa faɗa min na fita daga harkar su kai ma? Ban da ƙanne ko Dad, ban da iko a kansu ko Dad." Tashi da sauri zai yi ciki, Daddy ya riƙe mai hannu, zuciyar shi ta yi rauni sosai. Maganganun Aliyu sun sosa mai zuciya, sun taɓa shi ba na wasa ba. Kamar ya buga uban ihu ya ta kuka yake ji. A hankali ya ce, "Aliyu na, ka jira ni gadon gana, ina za ka?" Fisga hannun shi Aliyu ya da ƙarfi ya bedroom ɗin shi kafin Daddy ma ya iso ya mai da kofan ya rufe. Ya saka key ya bata ya faɗa gado ya ja filo yana ƙara matsa idanuwan shi. Yana ƙoƙarin hana kanshi ƙwallon da ke shirin zubo mai. Wani irin sanyi jikin Daddy ya jin maganganun Aliyu. A hankali ya ɗaura hannun shi kan ƙofar ya knocking, murya can ƙasa ya ce, "Ka buɗe min ƙofa, yaro na." Shiru ya yi bai ma da ƙarfi saboda ya yi hurting Aliyu. A hankali ya ce, "Ka buɗe min ƙofa, Aliyu." Shiru ya yi, kalaman Aliyu na ƙara dawo mai a zuciya. Runtse ido yayi sai ya yarda cewar yayi sake, ya tsaya ya buɗe ido yana kallon matayen shi na juya mai kan yara. Shine uban 'ya'yan shi, shine zai haɗa kan 'ya'yan shi idan matayen shi ba sa son ɗan shi. Wannan ai is not understandable, not yaran shi ba sa son Aliyu. Yau idan ya faɗi ya mutu, uban waye zai tsaya masa a matsayin uba? Uban waye zai aurar da su na ba da su aure? What was he doing all this while yana kallo matayen shi na koyar da 'ya'yan shi cewar Aliyu is nobody, he is not their brother. Enough is enough. Knocking ƙofar Daddy ya ce, "Aliyu, buɗe min ƙofa." Jin ana tada sallan isha'i ya sa Daddy ya ce, "At least ka buɗe ƙofa ka zo mu tafi masallaci kaji." Jin shiru ya sa zuciyar Daddy ya rauni sosai, ya san Aliyu da taurin kai, ya san shi farin sani.
Ya san yadda ran nan nashi ya ɓaci, ya kome zai faɗa mai ba zai buɗe ƙofar nan ba. Jiyawa ya a hankali ya wuce ya fita masallaci, ya tafi isha'i ya yi shafa'i da wuturi. Sannan ya dawo gidan, shashin Aliyu ya koma, yayyayye da shi ya fito bai fito ba. Hakan ya sa ya fito rufo kofan sashin nasu ya wuce flat ɗin su Ammi. A hankali ya buɗe kofan flat ɗin, wani haɗaɗɗen ƙamshin turare ne ya mai sallama. Anisa ce kaɗai a falon, tana sanye da dogon riga, tana rubuce-rubuce, da alamu assignment take yi. Sallama Daddy yayi a hankali, da sauri Anisa ta ɗago kai, ganin Daddy ya sa ta saki murmushi ta ce, "Sannu da zuwa, Abba." Gyaɗa mata kai Daddy ya samu wuri kan kujera ya zauna, tare da furzar da iska yana shafa gaban goshin shi kamar wanda ke fama da ciwon kai. Ganin yadda Daddy ya sa a hankali Anisa ta ce, "Daddy, baka da lafiya ne?" Janye hannun shi daga goshin ya kalli Anisa, murmushi ya ɗan kakalo mata tare da girgiza mata kai ya ce, "No, lafiya na kalo, ina mamanki?" A hankali tana nazarin Daddy ta ce, "Tana sama a ɗakinta." Gyaɗa mata kai yayi tare da ɗan lumshe ido ya ce, "Ok, je ya kira min ita." Gyaɗa mai kai ta yi ta miƙe tsaye ta yi sama ɗakin Amma ta shiga. Amma da ta yi wanka tana cikin fesa turare Anisa ta yi sallama ta shigo. Hakan ya sa ta kalle ta. Shigowar Anisa ta yi ɗakin ta ce, "Amma, Abba na kiranki. Kaman bai da lafiya." Da sauri Amma ta ijiye turaren da take fesa ta kalli Anisan ta ce, "Kaman bai da lafiya?" Gyaɗa mata kai Anisa ta yi, da sauri Amma ta yi hanyar ƙofa ta nuna ma Anisa 'yan kayan da ta cire daga sif ta ce, "Ki maida min kayayyakin nan cikin sif." Gyaɗa ma Amma kai ta yi ta ce, "To." Amma ta juya ta fita da sauri. Tun daga kan stage Daddy ke hango hasken fuskar Ammi da ke mungun sanyaya mai. Tana kallon shi tana zuwa da ɗan saurinta. Ajiyan zuciya ya sauke ganinta, a hankali ya ƙaraso ta zauna kusa da shi. Hannun shi ɗaya da ya sanya ya dafa kan goshin shi ta karɓe tare da shafa goshin. Wani irin sanyi ya ji, a hankali ta ce, "Me yasa farin ciki na, abin alfahari na? Me yake damun man mijina?" Amma ta yi maganar tana tattaɓa tun daga kan goshin shi har zuwa wuyan shi. Hannunta Daddy ya riƙe a hankali tare da sauƙi ajiyar zuciya. Murya can ƙasa ya ce, "Yaron ki ne, Aliyu ne." Jack Anisa da fitowanta kenan daga ɗakin Amma bayan ta gama gyaran Amma sif ɗin ta tsaya saboda yadda kalmar Aliyu ne ya daki har zuciyanta. Me ya samu ɗana? Bai da lafiya ne? Amma ta faɗa cike da damuwa saboda yadda ta ga Daddy yayi. Hannun Amma Daddy ya matse gam, murya can ƙasa ya ce, "Fushi yake da ni. Ya kulle ƙofa ya ki buɗe min. Ina jin fushin kaina, Umma Aliyu, banda Aliyu ban ma Aliyu adalci ba. Ban ma Aliyu adalci ba," Daddy ya faɗa a raunane. Fuskar shi Amma ta riƙe ta girgiza mai kai ta ce, "Ka saurare ni. Duk duniyan nan babu mai son Aliyu kaman kai." Shiru Daddy ya tare da lumshe ido ya ɗaura hannun Amma kan ƙirjin shi, a hankali ya ce, "Aliyu yau ya ce min a gaban idanuwa na ƙannen shi suke nuna ba su san shi ba, su san da shi ba. Amma ban taɓa yin komai a kai ba." Dan shiru Daddy yana sauke ajiyan zuciya kafin ya ce, "Kin san wani abu, Umma Aliyu? Abin da yake gaskiyan shine ban mu ɗana adalci ba. A gabana ake komi amma bana cewa komi. Aliyu na son ƙannen shi sosai amma ba sa son shi. Ban ma ɗana adalci ba. Ta yaya zan haɗa kan yarana ga baki ɗaya sun manta da matsalolin iyayensu su so kansu? Ta yaya? Mu dage da addu'a, komai yayi zafi maganin shi Allah. Yanzu ina Aliyu?" Ya kulla kan sha ɗaki, bai so yayi magana da kowa. Nayi na yi ya buɗe min ƙofan yaƙi. Ba zai yarda ya ma kowa magana ba sai ya huce mai bi gobe. Gemun shi Amma ta shafa ta ce, "It's alright, gobe zan je har ɓangaren shi na mai magana da kaina. Ka yi murna, Allah ya ga zuciyanka. Kana so ka haɗa kan famulanka, Allah zai taimake ka. Yaranmu za su so junansu fiye da yadda muke ma tunani kaji. Ina tare da kai, a kowane lokaci ina mai baka goyon baya." Ta yi maganan tare da mai wani kiss mai sanyaya zuciya. Mu je part ɗina ki bani abinci, yunwa nake ji. Gyaɗa mai kai Amma ta yi ta wuce dining ta haɗa abincin shi a wamas a big basket. Basket ɗin ya karɓa daga hannunta tare da riƙe mata hannu suka fita daga ɗakin. Ba ƙaramin tausayi ya ba mu Amma ba, kuma ta yi alƙawarin za ta taimaka mishi. Jin fitansa Ammi ya sa a hankali ta sauko ƙasa, jikinta ya sanyi don ta ji baki ɗayan maganganun Daddy da Ammi. A A hankali ta zauna a gaban littafanta tana kallon assignments ɗin da ta fara yi, don gobe za su bayar. Rasa natsuwanta ta jin Aliyu ya kulle kan sha ɗaki ya kima kowa magana. A hankali ta ɗauki bironta za ta ci gaba da assignments ɗin ta kasa. Hijabinta da ke kan saman kujera ta ja tare da miƙewa tsaye ta zura hijabin ta hanyar ƙofa. A hankali ta buɗe ƙofan ta fita daga ɗakin tare da maido ƙofan ta rufe. Ta tsaya a gaban flat ɗin nasu tana kallon flat ɗin Aliyu da ke nesa da su kaɗan. So take ta hana ranta zuwa, amma ta kasa. Ta kasa haƙura saboda ji ta yi yana cikin damuwa. Ji ta yi ita ma ta shiga cikin damuwa sosai. A hankali ta shiga taka mata takalar sauka daga gaban flat ɗinsu ta sauka. Ta hanyar sashin Aliyu, a gaban ƙofar sitting room ɗin shi ta tsaya. Zuciyanta na ta bugawa kafin a hankali ta sa hannu ta buɗe ɗakin. Wannan mayan ƙamshin nashi ne da har ta gane ta ji a falon. Falon babu da ko ɗaya sai 'yan littafai da ta gani kan kujera, kamar karantawa yake. Ganin baya falon ya sa a hankali ta hanyar bedroom ɗin shi, zuciyanta na bugawa amma ta kasa haƙura. Tsayawa ta a gaban ƙofan, ƙirjinta na bugawa fiye da ɗazuma, ta kasa knocking. Wani irin sauƙi ajiyan zuciya ta ke yi tana ƙoƙarin kwantar ma da kanta da hankali kafin a hankali ta ɗaga hannunta za ta yi knocking. Aka buɗe ƙofan. Haɗa ido ta yi da Aliyu da ta ga idanuwan shi sun yi jajir har sun kumbura. Kamar wanda ya sha kuka, yana riƙe da wani babban trolley, yana sanye da farar rigan shi ta ɗazu. Tsayawa ya yi cak yana kallonta kamar yadda ita ma ta tsaya cak tana kallon shi. Tun daga kai har kafa ƙirjinta na bugawa. Ganin yadda idanuwan shi suka yi, tana jin wani irin sadness da baƙin ciki. Kamar suna sharing the same feelings. Lumshe ido yi a hankali, ƙirjin shi na mai zafi, kafin a hankali ya buɗe sai ya ɗaura a kanta. Ɗauke kai yayi da sauri ya ja akwatin shi tare da bi ta gefenta zai wuce falo. Kama hannun shi ta yi da sauri ta riƙe gam ba tare da ta juyo ba, wani irin kuka na taso mata. A hankali shi ma ya tsaya cak jin hannunta da ta riƙe da nashi. Ba tare da ya ce mata komai ba. Ba kuma tare da ya jiyo ba. Jiyowa ta ta kalle shi, sai wani irin swelling da zuciyarta ke mata kamar zai fashe. A hankali cikin wani irin tattausan murya mai cike da so, ƙauna, tsantsar lallashi da sallallaba mutum ta ce, "Ina kake tunanin zaka tafi? Sai da ka koya ma zuciyata son ka ne zaka tafi ka barta, ina zaka?" Shiru yi bai ce komi ba har ta cire rai zai amsa mata. A hankali cikin sakakkiyar muryar shi ya ce, "California." Duk da dai bata san ina ne wurin ba, amma daga jin sunan ta san sunan wani ƙasan waje ne. Murya can ƙasa ya ce, "Kowa ya tsane ni. Ina so in ban gidan nan. Zan bar masa gidan su huta." Girgiza mai kai ta yi cikin wani tattausan murya sama da na ɗazu ta ce, "Zuciyata ba za ta iya rayuwa babu kai ba. Ba zan iya, ban san yadda rayuwata zai kasance idan na tashi ban ci karo da fuskanka ba a gidan nan. Kar ka zama butulu. Ka gama koyar da zuciyata tsantsar ƙaunarta sai ka tafi ka barta. Ina son ka, Aliyu," ta faɗa muryar tana rawa sosai kafin a hankali ta ce, "Please kar ka tafi ka bar ni, ina son ka, Aliyu. Na san ban faɗa ma ba, amma ina son ka sosai, mai Aliyu." Wani irin sakin jakan hannun shi yayi, jakar ta faɗa a ƙasa ba tare da ya juyo ba. A hankali Anisa ta juyo, idanuwanta sun cika da ƙwalla sosai. Tana kallon bayan shi. She is so sad, so so sad. Ta rasa me yasa she is feeling his sorrow sama da tunaninta. Murya can ƙasa ta ce, "Ka juyo ka kalle ni. Ka kalli idanuwa na da a yanzu ba su da wani buri da ya wuce su ga fuskar ka ɗauke da wannan murmushin annurin. Kar ka tafi ka bar ni, Aliyu, ina son ka kaji." Wani irin jiyowa Aliyu ya, idanuwan shi sun yi jajir sun cika da kwalla, da wani irin gudu ya faɗa jikinta ya rungume ta. Duk da ta mugun jin tsoron yadda ya rungume ta don ba ta yi tsammanin hakan ba, amma sai da ta bala'in jin tsoro saboda yadda take jin ƙirjin shi na bugawa. Yana fitar da numfashi da sauri da sauri. A hankali take komawa baya, yana biye da ita har zuwa cikin ɗakin. Ta ma rasa yadda za ta mai dabas ta zauna bakin gado, bata san ta kai bakin gadon ba. A hankali shi ma ya rage tsawo kafin a hankali ya zama fuskar shi daga kirjinta. Ya ɗaura kan cinyarta, ya kifa kan shi kan cinyarta.
Inda ya cire kanshi akan hijabin ta taba da kallo, kafin ma ta yi magana ta ji inda ya ɗaura fuskan shi kan cinyar ta, shi ma ya jike, tana jin lema lema. Rawa hannunta ya shiga yi, a hankali ta ɗaura hannunta akan gashin kanshi da ke kamshi sosai, murya can ƙasa ta kira sunan shi. Ya Aliyu, menene? Me yasa kake haka? Please ka daina. Kana sa zuciya na tana bugawa. Kai haƙuri kaji. Lallimshe ido ta yi tana ƙoƙarin hana kanta kuka, ji take kamar ta taya shi kukan. In har Allah na son ka, me za ka yi da son mutane? Shiru ta yi kafin a hankali ta ce, na baka Amina, na bar maka ita. Amma na son ka kamar ɗan da ta haifa. So kar ka damu idan sauran ba su so ka ba. Kamar ƙannanka. Together za mu sa duka ƙannanka sai sun so ka. Na maka alƙawari. Please ka ɗago kanka ka kalle ni, ta yi maganan tana shafa kanshi. A hankali tana ɗan ɗago shi. A hankali ya ɗago kanshi daga kan cinyarta, har tsoro ta ji saboda yadda idanuwan shi suka yi ja. Sun ma kumbura, jijiyoyin kanshi sun fito, fuskar shi ta yi jajir abin kada farin fata. A hankali ya kama hannayenta ya ɗora kan fuskar shi, sai ga hawaye shar sun zubo sun sauka kan hannunta. Da sauri ta girgiza mai kai, ta kai yatsunta ta sharce mai hawayen, ta girgiza mai kai. Hawaye ita ma sun cika idanuwanta sosai, murya can ƙasa kamar wacce ke shirin kuka ta ce, "Please ka daina kuka, please yaya Aliyu." Gyaɗa mata kai a hankali kamar wani yaro maraya. Wayyo Allah, wani irin tausayi da ya bata yasa ta ji kamar ta kurma ihu, ita ma ta fashe da kukan, duk ta ruɗe. Bakin hijabanta ta ja da sauri ta sa a fuskar shi, ta shiga goge mai fuskan tas, duk yana kallanta. Limshe ido yayi kafin a hankali ya buɗe ya ɗaura a kanta. A hankali da muryar shi da bata fita ko kaɗan kamar wani ɗan autan da aka dake shi ya sha kukan nan ya ce, "Ina son ki." Shiru tai tana kallon shi, wannan shagwaban na Aliyu ya yi yawa. Har wani skipping heart ɗinta yake yi in yana mata. Dan bata taɓa ganin namiji mai shagwaba ba sai akan shi. Rungume ta da ta ji an yi sa ta dawo daga duniyan tunani. Rungume ta yi tsantsan kan shi akan kirjinta, yana sauke ajiyan zuciya irin na wanda ya sha kukan nan da sauri da sauri. Dan kallon fuskar shi ta yi, ta ce, "Baka ci abinci ba, me zaka ci?" Shiru ya yana kallonta, yana kallon bakinta. Dauke kai yayi ganin marin shi ya murɗa, joystick ɗin shi ta harba. A hankali da muryar shi da bata fita sosai ya ce, "Pancake with coffee zan sha." Murya can ƙasa ta ce, "To tashi mu je na maka." He don't want to embarrass kanshi a gabanta, bai kuma so ta gane me ke damun shi yanzu. Matsawa gefe ya ce, "Ki tafi, ina zuwa." Make mai kafaɗa ta a hankali ta ce, "Tare za mu. Kar ka gudu ka bar ni." A hankali ya kalli fuskar ta, ya ma kasa cewa komi. Dan murmushi ta ce, "Okay to na ji, kar kai fushi, zan tafi. Amma kamar alƙawarin zaka zo ka ci kaji." Promise? Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Promise." Murmushi ta mai ta miƙe tsaye ta bi ta gefen shi yana binta da kallo. Fita daga ɗakin ta yana binta da kallo, akwatin shi da ya faɗi a wurin ta ɗaga ta jawo shi ciki. Tana kallon fuskar shi ta ce, "Kuma ka zo yanzun nan kaji." Gyaɗa mata kai yayi a shagwabe kamar wani mara lafiya. Ɗauke kai ta yi da sauri ta wuce ta fita, tashi a hankali yana cije lips yanda gaban jeans ɗin shi ya ɗaga, shi kan shi ya ji tsoro. Shi har ya manta, in fact ba zai ma iya tuna the last time da ya having erection ba ma. To shi yana da ma lokacin mata ne banda Anisa da ta shigo ran shi. Sai kane kane jin san da yake a cikin zuciyar shi kamar zai mutu. Bathroom ya shiga ya ba da wata ya shiga ko ya sa jikin shi ya kwanta. Fitowa ya daga wankan ya je gaban wardrobe ɗin shi ya canza kaya zuwa simple kaya marasa nauyi. Ya dawo yana kamshi sosai, ringing da wayar shi yake yi ya sa ya kan gado. Ɗaukar wayar yayi, sunan Baldes da ya gani ya sa murmushi ya subace mai a fuska. Saka wanye a aljihu ya zira farin takalmin shi ya fice. A hankali yake tafiya, don sosai kan shi ke mai ciwo har zuwa flat ɗinsu. A hankali ya buɗe ƙofar flat ɗinsu, wani sassanyen kamshi ne mai sallama. A hankali ya shigo tare da mai da ƙofar ya rufe, ya shigo ɗakin ya hanyar dining. Kujera ya ja ya zauna tare da limshe ido. Buɗe ƙofar kicin da aka yi ya sa ya ɗago kai. Anisa ce ta ɗan leko, ganin shi ta sa ta sakin mai wani murmushi. "Ka zo ya Aliyu."
Ka zo kenan. Gyaɗa mata kai yana kallonta, ganin har yanzu da hijabi a jikinta. Komawa kicin ɗin ta yi, already ta riga ta gama pancake ɗin. Da yake ta gane shi ɗin gayu ne, sai kawai ta buɗe fridge tana nema neme. Hango wani strawberry da ta yi sa ta ciro, wanke su ta yi ta mai slicing ɗinsu. Ta sanya su akan pancake ɗin, sannan ta tsiyaye honey mai kyau a kai. Ta ɗauko wani tire na silba mai falla'in kyau ta ɗaura, sannan ta ɗau mug ta tsiyayo kofi da ya riga ya ta ɗaura akan kofi ɗin. Ta ɗauko wani ƙaramin sugar bottle ɗin Amma ta ijiye a side ɗin tire, sannan ta kawo spoon shi ma ta saka. Ta ɗau tire ɗin ta fito, tun daga nesa yake kallon ta har ta ƙaraso inda yake a kusa da shi ta tsaya. Ta ijiye tire a gaban shi a hankali, sannan ta ɗauko mug ɗin kofi ta ce, "Sugar or honey, wanne kake so?" A hankali ya nuna mata honey, murmushi ta yi ta ɗau honey ta zuba mai a kofi. Ta ɗau spoon ta juya mai, sannan ta miƙa mai. Hannunta ya bi da kallo, he feels kamar ya janyo hannunta ya ɗaura ta kan laps ɗin shi. A hankali ya sa hannu ya karɓa, ta cire plate ɗin pancake ɗin ta ijiye mai a gaban shi. Ta ce, "Ka fara ci, ina zuwa." Da sauri ya kalle ta kafin a hankali ya ce, "Ina zaki?" So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.